Kawai rana ɗaya sai muka ga mutane an kawo su, kuma mu babu wata shaida ta nuna mana su ma'aikatan local government ne. Mun tambaya, sun ce daga local government ciyama aka zauna, wai haraji za mu ke bada ₦500 biyar. To a hakan ma mun yadda za mu ke bada ₦500 su nuna mana confirming abin daga ina ya zo, sun ki nuna mana shaida. Idan ka je ka sai da ruwa, ka to ka biyo titi, za ka to su ce lalle ka ba su ₦500. Mu ko ba su nuna mana shaida daga inda aka aiko su ba.
Ku yanzu duk kuɗin da kuke samu 500 ɗin ce ba za ku iya biya ba.
To 500 tana za mutum zai ɗauki 500? Duk taimaka iyayenmu muke, ba daga wani gurin muke. Muna da iyaye a nan, muna da ƴan uwa a nan gurin. Ga baki ɗan ka gudu kana aiki, nawa za ka samu? Ba wani abin kirki za ka samu ba. Amma an zo katon banza ya zo ya bi ka, in ka ɗauki ₦500 ka ɗauka ka bashi, ba ka san hawa ban san sauka ba. Kuma mutanen nan muna ganin su ga nan ma mun ba su, mun ga kusan ɗan shaye-shaye ne. Aka zo aka ɗauko suka ci mana mutunci. Har unguwa suke bi suke kama mutane, su ce ka ba da 500 ko a ɗaya ma jarakuna.
To yanzu idan aka daina karɓar wannan 500 biyar, za ku janye yajin aikin nan?
A dama ai mu bamu ce za mu yi yajin aiki. So muke su fito mana daga ina aka zo da wannan abu, waye ya sa su? Tunda mu da su ɗin da aka kawo mana, mun duba mun gani babu wani abu na local government ko wani abu ne wanda za mu duba mu gani local government ne gaba ɗaya, ba su nuna mana ba. Kawai temporary ce takarda suka yi abun nan ɗin can.
Abin da ya sa yau ba ma tura kura, haraji aka sa ne wanda ba za a iya biya ba. Shi yasa muka ce kwara mu tafi yajin aiki saboda ba za mu iya biyan harajin ba.
Waye ya saka harajin?
To wasu ne dai suka saka, sun ce wai daga gwamnati ne. Shi yasa muka ce kwara mu tafi yajin aiki. In mun san daga gwamnati ne, to in gwamnati ta ce daga ita ne sai mu yadda. In tabbata ce ba daga ita ba ne, sai mu dawo mu ci gaba da yajin aikinmu.
Idan wannan yajin aikin yakan kama, ana kallon kamar al'ummar da suke wannan yanki za su shiga wani hali mawuyaci sakamakon rashin ruwa. Anya ba za ku janye yajin aikin ba domin ku taimaki wannan al'umma?
Eh to, mu ma in wa'ancan suka janye daga wancan kudiri nasu na ba da wannan 500 biyar, mu ma za mu janye daga yajin aikinmu.
Dalilin da ya sa muke wannan yajin, gaskiya al'ummar gari suna takura mana da kuma wa'insu wa'inda ma mu san daga inda suke ba. Abu na farko shine tun kafin wannan yajin aikin ya zo, da akwai wani abu da ake mana, 'yan kasuwar gefen titin nan da wa'insu wa'inda suke mu'amala gefen titin nan suna ɗan musguna mana, suna ɗan sa muna wani abin da ƙa'ida gaba ɗaya bai cancanci ma mu masu kura ne ba, amma a haka muke daurewa, muke cijawa, muke yi.
An ce hawa kan titi kuke yi har abin yakan haddasa wato haɗarra a wannan titi na Rimin Kebe. Anya baka ganin taimakon al'umma ne da sa ake takura muku?
A'a, ba wani taimakon al'umma. A yanzu a nan tun da 'yan garuwar Rimin Kebe suke aiki a titin nan, ba wani haɗari da aka taɓa cewa gashi wai mai kura ne ya haɗa shi, babu shi. Kowaye kuma inda akwai shi.
Baka da labari ko baka sani ba?
Ba ma ba da labari ba ko ban sani ba. Kullum a titin nan nake wuni nake aiki, ba wani wanda zai gaya min wani ga abin da yake faruwa da masu kura da masu adaidaita. Ƙarshe ma sai dai ma masu adaidaita muna sa'in sa da su, saboda suna zuwa suna fakin a gaban mu, bai kamata ba. Suna da inji, suna da birki, suna da giya, muna da ƙarfi, amma kuma su zo suna takura mana. Su kaɗai ne matsalar mu a titin nan, 'yan adaidaita su. Su suna mu'amalar inji, bai kamata mu da muke aiki da ƙarfi ba su zo suna takura mana.
Yanzu al'ummar gari ba su suke takura muku ba na cikin gidaje, kun tafi wannan
Ba mu da matsala da masu gidaje, masu unguwanni da wani waye. Kawai abu na farko shine 'yan gefen titi suna musguna mana, waɗanda suke kasuwanci a gefen titi, sai kuma wannan rabano da aka shigo da shi wanda bamu san daga inda aka yi da shi ba, ba sa hannun gwamnati, ba na mai unguwa, ba na wa'yansu, ba na wata hukuma da za mu tabbatar da cewa wannan daga sama ya zo. Kawai ne sun sa Ungogo Local Government da wani abu na banza, wata ₦500 da suka sa a jiki, ba date, ba date din da zai fara aiki, ba date din da zai kare. Kuma kullum in zaka fito aiki sai ka fito da shi, in ya ɓata yau, gobe ka kuma siyan wani. Wannan me ya kawo haka?
Menene kiran ku ga gwamnati akan wannan?
Kiranmu da gwamnati shine muna so mu tabbatar da cewar wannan abin daga ina ya fito, daga sama ne ko kuma kawai raɗin kansu ne. Muna so kawai a yi mana adalci ne. In hukuma ce ta sa, ba za mu ce ba za mu biya ba, za mu biya, amma kuma akwai da wani abu da hukuma za ta yi, mun san da tsari a ciki. Wannan kuma gaskiya ba tsari.